Addinin musulunci bai yiwuwa sai da kafirta jama'a. Ba wanda za ka kafirta sai wanda Allah ya kafirta, sai wanda ya yi abin da yake zama kafiri. Dole ne, dole sai ka wannan kafin ka zama musulmi. To mu wannan shine addinin annabawan. Sai ka ji wani daga cikin su shashasha yana cewa wai babu kafirta mutane a littattafan musulunci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma wannan zaka dube shi wata la shekara 30 a karanta littattafai. Kuma duk littafin fiqh da ka ɗauka akwai babu ridda. Me babu ridda? A ƙasar da wata ƙungiya ce wata kafirta wata ba. Akwai? Da izala suka zo sun kafirta ɗariƙa ko ba su kafirta ba? Su kan sai ɗariƙa ai sun kafirce, sun kafirta. Yanzu kowa ya san ɗan anti. Da ala ƴan ɗariƙu sun ce musulmi ne ko arne. Ɗan uwa, huɗubar mu ta yau ita ce ma'anan asalin addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulunci ya fara bako kuma zai ƙare bako. So da yawa zaka ji muna nanata wannan hadisi. Allah, wannan hadisi tana tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yau ga mu a cikin musuluncin, amma kashi 99 a cikin ba san me addinin musuluncin ba. Musulunci sai da musu bako. Yau idan kana so ka karantar da musulunci sai a ce ka zo da bakon abu. To lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Shi wannan musulunci ai suna ce kuma yana da siffa. Ba kowa ba ne ya ce shi musulmi yake zama musulmi, yana da asali. So da haka asalin musulunci, babban malami Muhammad dan Abdul Wahhab, Allah ya kai rahama zuwa kabarinsa, yake cewa ita musulunci an gina ta akan wani ka'idoji guda biyu. Dan uwa, ka buɗe kunninka. Idan baka cika wannan ka'idoji guda biyu ba, na rantsa da Allah baka a cikin musulmai. Yace ka'ida na farko shine umarni da bautan Allah shi kadai, ba a masa shirka. Musulmi baya shirka, ɗan uwa. Duk wanda ya shirka ya tashi ga musulmi ya kuma me? Ya kuma mushriki. Sannan kwadaitarwa akan tauhidi, sannan soyayya ga ma'abota tauhidi. Haramun ne musulmi ya so wani idan ba musulmi ba. Ku kiyaye, musulmi shine wanda baya shirka. Wanda ya shirka sunan shi ba musulmi ba, wannan haramun ne ka nuna masa soyayya. Sannan abu na gaba, malai yake cewa shine kafirta duk wanda ya bar musulunci. Duk wanda ya bar tauhidi, wannan wajibi dole sai ka kafirta shi. Idan ba ka kafirta shi ba, to kai ana jin tsoron addinin naka kai ba. Sannan ka'ida na biyu malai yake cewa shine gargaɗi. A dinga mutane gargaɗi akan me? Akan shirka. Sannan ana ghallaza musu wajen gargaɗin. Shi yasa in wa in ka zo majalisin tauhidi ana karanta da tauhidi, zaka samu mai karanta da tauhidi kullum yana cikin mai zafi, yana faɗan kalmomi masu zafi. Wannan ita ce asalin addini. Ba inda zaka zo karantar da tauhidi ka dinga shafa bayan mutane, kana gaya musu maganganu wanda ransa yake so, a'a, da zafi ake yi. Sannan kuma ƙiyayya ga duk wanda ya shirka, dole sai ya zama maƙiyinka. Ba ka bin shi sallah, ba ka cin yankansa, ba ka in ya mutu ba ka duka gado, ba za ka aura ba, za ka aura masa ba. Wannan shine addinin musulunci. Sannan na gaba ma da ya ce ka kafurta duk wanda ya shirka. Duk wanda ya shirka wajibi ne kafurta shi. Wannan shine fa addinin annabawa gaba ki ɗaya. Wallahi babu wani annabi da ya zo face sai da ya kafirta al'ummarsa wanda ba su bi shi ba. Dan waye kuna karanta Qur'ani? Kowa yana karanta Qur'ani. To amma yau muna waye kanmu a cikin wani al'umma shine addini ya koma sabo, an taƙaice addini akan wasu ƙungiyoyi batattu. Kawai idan kai salafiya ne to shikenan, duk shirkan da kai ba matsala. Idan kai ɗan izala ne, duk shirkan da kai ba matsala. Idan kai ɗan shi'a ne, duk shirkan da kai ba matsala. Idan kai ɗan ɗarika ne, duk shirkan da kai wa Allah ba matsala. Yau fa abin da aka taƙaice addini a kai kenan. To mu sani babu wani annabi da ya zo face sai dai umarnin mutane tauhidi, ya hana su shirka, sannan ya kafirta duk wanda bai bi shi ba. Wannan shine asalin addinin annabawa. Shi yasa yau ana takfir, ana kafirta mutane, ka ce wannan khawarijanci ne, kayi da kafirta a musulunci, domin kana cewa annabawa su ma me khawarijawa ne. Allah ya kawo mana aya yake cewa bai aiko kowane manzo ko ta al'umma ba Face sai dai umarce su da tauhidi, ya hana su me? Ya hana su shirka. Shi yasa an ka ɗauka Qur'ani, duk wani manzo da ya zo wajen al'umma, kalma na farko da yake fara faɗa musu shine me? Ibudullah, ku bauta wa Allah. Babu annabin da ya zo ba koya mutane sallah. Babu annabin da ya zo ba koya mutane wankan janaba. Babu annabin da ya zo ba koya mutane inda ake ɗaura aure. Babu annabin da ya zo ba koya mutane inda ake yin jima'i. Ba shi annabawa suka zo yi ba. Annabi yana zuwa, abin da yake gaya mutane farko shine mai? Ku bauta wa Allah, kar ku masa shirka. Sannan Allah ya ba mu labarin annabawan gabaki da tare da shugabansu Annabi Ibrahim alayhi salam. Allah yake cewa lalle abun koyi mai kyau ya wajaba a gare ku akan Annabi Ibrahim da annabawa da suke tare da shi. Suka cewa al'ummansu sun barranta da su, sun kafirta su, kuma me suna kiyayya, suna gaba da su, kuma wannan kiyayya da gaba ba zai gushe ba har abada. Yaushe za a daina gaba da kiyayya? Suka ce sai ranar da kuka bauta wa Allah shi kadai. Amma abin mamaki, wasu shaidanu tsararru masu jingira kansu da addini da suna sunna suna cewa wai ba a kafirta mutane, amma kuma kullum yana karanta Qur'ani. Mu da ku kowa ya haddace wannan aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka fi shi zaman lafiya ba, baka fi san al'umma ba. Shi rahama ne ma ga al'umman gabaki ɗaya. Amma sai gashi yana cewa qul ya ayyuhal kafirun. Allah ya ce kai ku kafirai. Ya kafirta su bai kafirta su? Kuma kana karanta muna karantawa. Yace la a'budu ma ta'budun, bazan bauta abin da kuke bautawa. Wannan fa shine addinin musulunci. Shine addinin musulunci. To ina aka samu cewa wai a musulunci ba a kafirta mutane, bayan kana karanta qul ya ayyuhal kafirun, kuma gabaki ɗaya sunan suran ma mece ce? Gabaki ɗaya ke. Da Allah da manzon Allah ya ce ya ku kafirai, da mutane ke gudu kuma kai yake yi, da mutanen yake yi. So da su yi kafirci, manzon Allah ya kira su kafirai. To amma za ka samu wannan shaidanu, jahilai, mushrikai wanda ba su san addinin musulunci ba. Sai ka ji wani daga cikinsu shashasha yana cewa wai babu kafirta mutane a littattafan musulunci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma wannan zaka dube shi wata la ya shekara 30 a karanta littattafai. Kuma duk littafin fiqh da ka ɗauka akwai babu ridda. Me babu ridda? Cewa duk musulmi in yi wannan abin ya zama kafiri. Kowa yana karantawa. Wata yin wa ana so a kawo mana sabon addini ne cewa ita akwai kafirci amma ba kafirai. Akwai kafirci ba kafirai. Za su ce wanda ya roƙa Allah, wanda ya roƙa wani kuma bayan Allah sunan shi me? Kafiri. Amma wanda in yayi ba kafiri ba ne. To yin wa hatsarin wannan abu zai kai ku shiga hatsarin da ake a cikin ƙasar Larabawa a yau. Yau akwai ƙasar Larabawa da ba iya kafirta Yahudu wa Nasara, saboda an buɗe wannan ƙofar. Yanzu akwai ƙasar Larabawa malami bai isa ya hau mumbari ya ce masu zuwa coci kafiri ba kafirai ne, wallahi bai isa ba. To inda ake so a kai ma ƙasar nan kenan. Ko maka ji wani shashasha jahili mushriki ka ji yana cewa wai ba a kafirta mutane sai alƙali zai kafirta. Kuma fa duk ƙarya suke yi. A ƙasar da wata ƙungiya ce wata kafirta wata ba. Akwai da izala suka zo sun kafirta ɗariƙa ko ba su kafirta ba? Su kan sai ɗariƙa ai sun kafirce, sun kafirta. Yanzu kowa ya san ɗan anti. Da ala ƴan ɗariƙu sun ce musulmi ne ko arne. To kun ce ba a kafirta mutane, kun ce sai alƙali yake kafirta mutane. Ina wayannan ƴan izala da sauransu? Yanzu ƴan ƙalaƙato sun fito, sun kafirta ƴan ƙalaƙato ko ba su kafirta ba? To kowane alƙali ya ce ku kafirta su. Sai haka son zuciya ne. Ana ganin cewa in ka sa rigar izala ko ka sa rigar salafiya wai ba za ka zama arne ba. Duk abin da kai ba ka zama arne ba. Amma idan kana ƙalaƙato, duk an ittifaqi ijma'i cewa ƙalaƙato kafirai ne, cewa shi'a kafirai ne, to kowane alƙali ya kafirta mu. Sai mu idan mun zo mun ce masu dimokuraɗiyya kafirai, sai ka ce wai ba addinin musulunci muke, wai zafin kai ne. A cikin 'yan salafiya fa akwai da ya kafirta Ɗahir Bauchi. To shi wani alƙali ya kafirta masa shi? Son zuciya ne. Shi kanshi Ɗahir Bauchi ya kafirta su ɗan anti 'yan haƙiƙa, wani alƙali ya kafirta musu shi? Sai haka ana wasa da ƙwaƙwalen mutane.
Addinin musulunci bai yiwuwa sai da kafirta jama'a. Ba wanda za ka kafirta sai wanda Allah ya kafirta, sai wanda ya yi abin da yake zama kafiri. Dole ne, dole sai ka wannan kafin ka zama musulmi. To mu wannan shine addinin annabawan. Manzon Allah ya fi ka son zaman lafiya, manzon Allah ya fi ka san al'ummansa, shi yasa ya sha wahala ya karantar su addini. Amma da haka manzon Allah ya kafirci sai ya kafirta ka. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka in kai kafirci sai su me kafirta ka. Sayyidina Abubakar waye ya kafirta? Ba wasu ba ne suka rinda suka ce ba su ba zakka ba. Sai da Abubakar ƙyale sai cewa ya duk wanda ya hana zakka ba musulmi ba ne, amma da suka hana sai ƙyale su, ya kansu ya kashe su, ya ribace su a ribar yaki. To me ko kake buƙata a gaba? Sayyidina Aliyu, akwai wasu jama'a a lokacinsa suke ce masa kai ne Allah. Sayyidina Aliyu ya kafirta su, ya sa sai kulle su, ya ce ko su tuba su dawo ko kuma me, ko kuma ya kashe su. Suka ƙi tuba su dawo musulunci. Sayyidina Aliyu ya me, ya ƙona su da wuta. Ka duba azaban da ba taɓa ma wani bai wuri a duniya ba, amma gashi an ma wannan musulmi da ya zama mushriki. To yan wa wani addini ake so ne? Me yi addinin kare jama'a? Me yi addinin kare ƙungiya? Ba zai yi ba. Saboda ita addinin an gina ta haka ne. Sannan hatta Yahudawa suna kafirta jama'a. Ka je ka karanta suratul Baqara. Lokacin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan Madina suna cewa Khazraj da Aus, suna ce musu me, ko ku bar bautan gumakan nan ko kuma annabin ya zo za mu bi shi mu yayyake ku. Suna kafirta su. Yahudawa suna kafirtawa, Nasara suna kafirtawa. A cikinsu akwai wanda ya fi kowa dole ce shashanci kuma da sunan malami, wata ina dakta ne, wai ba za ka kafirta mutum ba sai ka zo na ka masa bayani. A'udhu billahi minash shaitanir. Shi ne ya kafirta ƴan kalakato ya zo na musu bayani ne, da ya kafirta ƴan ɗarika ya zo na musu bayani ne. Ka gaya min annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa ya bi gida ya masa wa'azi? Kowa ya bi gida ya masa wa'azi? Ba kowa ya bi gida ya masa wa'azi. Cewa duk wanda ya ji sako na bai imani da ni ba, manzo Allah ya ce yana wuta. Shikenan. To amma ba sai ka zauna da shi, wata da ka sai masa maltina mai sanyi, ka sai masa ɗan kifi ne don hankalin shi ya kwanta, kai masa bayani, in bai yi ba ma gobe ka ƙara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma malami yake faɗa wannan, amma kuma shi zai hau mun bari ya ce maka ƴan ƙalaƙata kafirai, ya ce maka Ɗahiru Bauchi kafiri. To shi ya je ya zauna shi ne ya masa bayani. Sai da haka dole mu gane asalin addini. Shi yasa shi jikan Muhammad bin Abdul Wahhab Abdurrahman yake cewa akwai wanda suka saba wannan addinin annabawa. A cikin su ya kawo mutum na farko, shi ga baki ɗaya shirkan yayi, ba ruwansa da tauhidi, kuma yana faɗa da tauhidi. Wannan ya fi kowa kafirci. Amma a cikin su akwai wanda Allah kaɗai yake bautawa, bai shirka. Allah kaɗai yake bautawa. Sannan me, yana inkarin shirka, amma me, bai yin adawa, bai gaba da mushrikai. Ku duba, baya gaba da waye? Da mushrikai. Sai ya zama kafiri, domin gaba da mushrikai musulunci. Kuma shi yasa an ku duba Qur'ani, da farkon Qur'ani da ya zo da Allah ya ce kul ya ayyuhal kafir, sai ya ce me, la a'budu. Manzon Allah da waye fara gaba? Da kafiran kafin abin da suke bautawa. Annabi Ibrahim da waye fara? Da al'umma ya fara barranta da su kafin kafirci. Sai ka fara barranta da mai zuwa coci kafin zuwa coci. Idan ka ce zuwa coci, ka ce zuwa coci halal da haramun ne, shirka ne, iya nan ka tsaya. Amma sai ga mai zuwa coci kuma kana mai, kana mu'amala shi, kana nuna masa soyayya, har yanzu kai abin ne baka shiga musulunci ba. Haka ka ce ka yarda dimokuraɗiyya shirka ce, ka yarda shirka ce, amma kuma me yi ba, kana ɗaukar shi musulmi ɗan uwanka, kana mashi mu'amalar musulunci, har yanzu baka shiga addinin musulunci ba. Domin annabawan in suka zo suka yi wa'azi aka ƙi bi, sai me, sai su barranta. Annabi Ibrahim ba barranta yi da mahaifinsa. Dole a karantar da mutane addini. Sannan a cikin wa'annan mushrikai akwai wanda shi kuma ba me yayi, shi kuma yana adawan da su amma bai kafirta su. Zai ce maka ɗan dimokuraɗiyyar nan yana adawa da su, shugabannin bai son su. Me yasa bai son su? Saboda sun hana shi taliya ne ba. Iya kyaman kenan.
Amma in ka ce ka kafirta su ba, sai yi kafirtawa. To shi ma yanzu wannan arni ne. Akwai wanda shi bai son tauhidi kuma bai kin tauhidi, shi ma na arni bai san musulunci ba. Akwai wanda kuma bai son shirka kuma bai kin shirka, shi ma wannan arni ne. Domin a musulunci bai yiwa dole sai da gaba, dole sai da gaba. Hukuman ta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wa suka yaka? Iyayensu ba suka yaka ba. Akwai sahabin da aka je filin yaƙi ya filla kan mahaifinsa saboda addinin musulunci, sai da Allah ya saukar da aya yake yabinsa. Za ka ku gane addinin Allah ne, inda Allah yake so addini haka za a addini, ba inda wani shugaban ƙungiya ya mai ya zana za a yi ba, ba zai yi ba. Sai haka dole wallahi nasiha ce zuwa ga al'umma, ku tashi ku je ku karanta tauhidi. Malaman nan ba sai karanta ku tauhidi sai da mushrikai ne, da su ake shirkan, da su ake haɗa kuɗaɗen ku talakawa ake ci, da shi ake saya musu mai gidaje, da shi ake kai su aikin hajji da umara, da shi ake gina musu masallatai, da su ake gina musu makarantu, da su da iyalan suna cikin jin daɗi. Shi yasa ba su taɓa barin shirkan ba, shi yasa ba su taɓa gaya muku shirka ake yi ba. Kai kana nan in zaɓe ya zo a biyo ka da me, da ɗan ₦20 ko ɗan sabuwar mashin, amma zuwa je Abuja su ansa miliyoyi, ɗarurukan miliyoyi suke ansa. Ƙungiyar Izala ɗarurukan miliyoyi suke ansa. Shi yasa ba su taɓa gaya maka gaskiyar da muke faɗa maka ba. Shi yasa muka taso zuwa su fara taso suna ihu, suna cewa wannan yaro ai hatsari da shi, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Wallahi ba komai yake ma ba sai me, sai ajihunsa. So da su sai idan mutane suka dawo bayan Allah sun daina bauta musu, ba wani malamin za ka bauta wa ƙasar nan. Saboda haka yan uwa mu riƙe wasiya da Ubangiji ya mana. Allah da kanshi yake cewa ya kun ɗaukar imani, ku ji tsoron Allah, sannan kaka kuskura ka mutu face kana me, kana musulmi. Kar ka yadda ka mutu face kana musulmi. Dan uwa musulmi shine wanda baya shirka, baya zama da mushrikai, baya ƙaunar mushrikai, baya son mushrikai. Wannan shine musulmi. Kar ka yadda ka mutu sai a haka. Na rantsi da Allah idan ka mutu ba a haka ba, wallahi da kai da Fir'auna da Haman wajen zaman ku ɗaya. Sai haka yan uwa mu riƙe wasiyar da Allah ya mana, mu bi addini, mu haƙuri. Ita addini ba zai yi ba sai da haƙuri. Lokacin da kace ka ɗauko addini a gidanku za a fara zagin ka, gidanku za a fara. Annabi ba da ya fara ɗauko addini a ina aka fara da shi? A gidansu. To kai ma a gidanku za a fara. Manzo Allah da ya dugo addini da ina aka fara da shi? A gidansu. Kai ma a gidanku za a fara. Za ka dage, ka tsaya, ka mutu, ka tabbatar kana musulmi. Saboda haka Allah ya daga musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai, Allah ya maganin munafukai masu rusa addinin musulunci da sunan malanta da sunan addini. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu ila salat.